Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu daga gidajen jaridun Jamhuriyar Nijar sun magantu kan batutuwa da suka faru da dama a cikin wannan mako da suka gabata, musamman sakamakon ziyarar da Janar Abdurrahmani Tchiani ya kai ƙasashe guda biyu da suke maƙwabtaka, ƙasar Mali, Burkina Faso, domin ƙarfafa alaƙa tsakanin ƙasashen guda uku. To a yanzu haka dai mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin a yanzu haka muna tare da batutuwa daga jaridun Jamhuriyar Nijar ɗin kamar yadda suka rawaito. Mai sauraro, bara mu bakku da wannan rahotanni daga gidajen jaridun Jamhuriyar Nijar ɗin, sai a yi sauraro lafiya. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, ya kuma yi mana gamdakatar, ya zauna mana da ƙasashen mu lami lafiya. A yi sauraro lafiya.
To bari mu soma da jaridar L'Enquêteur, wadda ta bugo labarin ziyarar aiki wadda shugaban ƙasa General Tchiani ya kai a ƙasar Mali da Burkina Faso a wannan mako. Jaridar ta ce tun bayan afkuwar juyin mulkin ranar 26 ga watan Juli, to a ranar 23 ga watan Nuwamba wannan da muke cikinsa, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton 'yancin ƙasa CNSP, Brigadier General Abdulrahman Tchiani ya yi fitar farko zuwa balaguro a ƙasashen waje, inda da farko ya soma da zuwa ƙasar Mali tare da muhimmiyar tawagar ministoci. Tawagar General Tchiani ta je Mali kuma ta gana da shugaban ƙasar Mali Assimi Goita akan batutuwa daban-daban waɗanda suka shafi fannin ƙarfafa halaka ta tsakanin ƙasar Mali da Nijar da ɓangaren da ya shafi kyautata matakan tsaro na al'umma da ƙasashen yankin Sahel baki ɗaya. Jaridar ta ce daga birnin Bamako tawagar General Tchiani ta isa birnin Ouagadougou, Burkina Faso, inda a can ma ta gana da hukumomin ƙasar Burkina Faso, cewa da shugaban ƙasar Burkina Ibrahim Traore. Makasudin wannan ziyara a birnin Ouagadougou, Burkina Faso, shi ma dai irin ƙasar Mali ne, wato kyautata dangantaka da hulɗa ta tsakanin Burkina da Nijar da batun ƙara ƙarfafa matakan tsaro na al'ummomin ƙasashen. Jaridar ta ce a kuma ƙara kyautata hanyoyin kahuwar ƙawancen ƙasashe na yankin Sahel, musamman ma ƙasashe guda uku, Nijar, Mali da Burkina Faso, AES, na cikin manyan dalilan wannan kan ziyara da shugaban ƙasa Tchiani ya kai a cikin waɗannan ƙasashe guda biyu, wanda ta ce hakan fa idan ya samu to kam wata babbar alama ce ta neman samun sabon lumfashi ga waɗannan ƙasashen na yankin Sahel. Yayin da a wannan mako ne shugaban majalisar ceton 'yancin ƙasa General Abdulrahman Tchiani ya saka hannu akan ƙudurin dokar naɗin mambobin buran hukumar Kwaldef ta yaƙi da al'amuran cin hanci da rashawa a cikin ƙasa. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce an naɗa Kanal Abdulwahid Jibo a matsayin shugaban wannan hukuma ta Kwaldef, mataimakin shugaban Isuhu Yakuba, babban sakataren hukumar Ibrahim Muhammad Arbi, kakakin hukumar na farko Dambashi Son Allah, kakakin hukumar ta biyu uwar gidan Isufu Ladi Adamu. Jarida ta ce yanzu haka dai al'ummar ƙasar Nijar ta zira idanuwa da kunnuwa domin ji da sauraron irin jan ƙoƙarin aikin da ita wannan sabuwar hukuma ta Kwaldef mai mambobi 35 za ta gabatarwa. Ta ce an dai san cewa waccan tsohuwar hukuma ta yaƙi da al'amuran cin hanci da rashawa a Nijar, HALCIA, ta yi iya nata ƙoƙari a wancan lokacin, inda ta yi ƙoƙarin karɓo alhakin ƙasa miliyarorin kuɗaɗe sefa sama da miliyar 10 daga hannun ɓaran ƙasa. Jaridar Le Monde d'Aujourd'hui ta ce ayuna haka kuma ga wata alamar shirin karkara ta shirin kakkaɓar waɗansu manyan kusoshin jam'iyyar PNDS Tarayya wadda ke shirin wakana. Jaridar ta ce a cewar wata majiya mai tushe, wai cewa aka yi jam'iyyar PNDS Tarayya tana shirin koran su Ouhoumoudou Mahamadou, su Hassoumi Massaoudou, su Aishatu Bula Makane da dai sauran waɗansu wai daga cikin wannan jam'iyya ta PNDS Tarayya. Jarida ta ce malam ba dan da aka dakatar da duk waɗansu harkokin siyasa ba tun bayan afkuwar juyin mulkin ranar 26 ga watan Juli. Ta ce to wai da tuntuni jam'iyyar PNDS Tarayya ta yi wa waɗannan mutanen wai jiwar matattan musa. Ta ce kuma wai abin da ya janyo musu wannan ɗaukar matakin kakkaɓar daga cikin jam'iyyar ta PNDS Tarayya shine wai na tsayin gwaman jaki da suka yi akan buƙatar su wai ta sai an kawo wa ƙasar Nijar hari da ƙarfin soji. Jaridar ta ce jam'iyyar ta yi iya nata ƙoƙari na shan hankulan waɗannan mutanen da su daina yin wannan mugun fata ga ƙasa, wai suka yi kunnen uwar shegu ka.
Malam, kana ji kana gani ire-iren waɗansu ƙadangarun bariki suna ta yi ana ta ji ba kunya ba tsoron Allah akan waɗansu jama'a. Jaridar Le Canard en Furie ta ce, yau yayin da Majalisar Ceton 'Yancin Ƙasa CNSP ke buƙatar samun kyakkyawan haɗin kan al'ummar ƙasa baki ɗaya a cikin aminci da girmama juna domin a samu ci gaban ƙasa, a samu sauyin tafiya cikin ƙasa, a cimma burin da aka sawa gaba. Ta ce to irin wannan ne majalisar CNSP, musamman ma shugaban ƙasa General Tchiani da gwamnatinsa, suke buƙatar samun ga al'ummar ƙasa baki ɗaya. Kuma sai wai a ce ana samun irin waɗansu ƙadangaru, ƙadangarun bariki, waɗansu daga nan gida Nijar, waɗansu daga waje, ƙasashen duniya na waje, ka gane su kana ji kana gani suna rubutu a saman réseaux sociaux, suna mugun kalami da rubuce-rubucen ƙage na cin ƙanzon kurege. Ƙasar nan addu'a take buƙata, kowa ya kawo tashi gudunmawa. Mu dubi halin da ƙasar mu ke ciki.
To wannan kenan. Mai sauraro, jaridun Jamhuriyar Nijar ɗin dai ka saurari batutuwa da suka rawaito a cikin wannan mako. Kamar yadda kuka ji, gidajen jaridu daban a Jamhuriyar Nijar ɗin sun magantu kan hali da kuma batutuwa akan gwamnatin Janar Abdurrahmani Tchiani. Kamar yadda kuka ji dai, musamman a cikin wannan mako, Janar Abdurrahmani Tchiani ya yi ziyara ta musamman zuwa ƙasashe guda biyu, Burkina Faso da ƙasar Mali, domin ƙarfafa alaƙa tare da ƙarfafa ƙarfin soja da kuma tattalin arziki tsakanin ƙasashen guda uku, inda ziyarar ta ba da sha'awa ta kuma burge al'umma, musamman mutanen Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da dama suka dinga tofa albarkacin bakinsu sakamakon wannan ziyara ta Janar Abdurrahmani Tchiani. Wanda da alamu dai laya za ta yi kyan rufi, wanda haɗin kan manya-manyan gagaruman sojojin guda uku, Janar Abdurrahmani Tchiani na ƙasar Nijar da kuma Ibrahim Traore na ƙasar Burkina Faso tare da Assimi Goita na ƙasar Mali. Haɗuwar manya-manyan jaruman guda uku ta ba da sha'awa, kuma sannan tana nufin da cewar babu gudu babu ja da baya kuma ko gizo babu, domin tabbatar da zaman lafiya da tsaro da tattalin arziki a wayannan ƙasashe guda uku da suka yi suka fice daga tsari da kuma ƙarƙashi na Turawan mulkin mallaka, wato Faransa. To muna roƙon Allah ya shiga lamarin ya kuma sa wannan ziyara ta zamo alkhairi ga ƙasashen guda uku. Mai sauraro, da wannan kanin jaridun da muka kawo muku da rahotannin da muka kawo muku a yanzu haka, za mu so mu ji ra'ayinka ko kuma comment ɗinka ko kuma tsokacinka dangane da wannan hali da ake ciki da kuma batutuwa da aka kawo a cikin wannan jaridu na Jamhuriyar Nijar. Fatan mu dai Allah ya mana gamdakatar, Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Haka zalika mai sauraro, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, za mu so ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV, sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.